Mu za mu nema wa Tinubu kuri'a miliyan 10 a arewacin Najeriya. Mun shirya, mun yi lissafi, mun buga lissafin, mun ga inda kuri'ar za ta fito.
Wani zai ce duk irin 'yan takara da suke a jam'iyyun adawa ɗin nan, wadda ciki ma akwai matasa, ba ku yanke shawarar ku goyi bayan su ba sai shi shugaba Tinubu da farkon tafiyan ku nan kun yunƙuro ne ma saboda ku ga kun canja shi, kun kawo matashi, saboda ƙorafe-ƙorafe da kuke na cewa ya tsufa. Anya ba za a zarge ku da cewa kawai dai kun je kun karɓi maƙudan kuɗaɗe ne, kamar da ake zargin ana zuwa ana karɓan kuɗi ba wurin gwamnati, ku zo ku mara masa baya?
Malam Umar, babu wani zargin mun karɓi kuɗi. Kamar yadda shi Abba Hikima ya ce ya zaɓi baki-baki akan bakin kirin, to shi ya dubi Tinubu akan bakin kirin, ya zaɓi Peter Obi akan baki-baki. Mu kuma sai muka zaɓi Tinubu akan baki-baki, muka kalli Peter Obi akan bakin kirin. Saboda Malam Umar, mutum ne fa lokacin laye yayi, mu mun kamo tauran mu, bamu ce Tinubu ya kai rago ba. Muka kamo tauran mu za mu yanka, sai Abba Hikima ya kamo alade, ya ce mu ajiye tauran nan namu mu zo mu yanka alade. So kaga wannan magana ai hankali ba zai ɗauka ba. So mu ba mu shiga wannan tafiya dan a bamu kuɗi ba, mun shiga ne dan a dama da mu, a yi da mu, mu zama baki da murya na arewa, a kawo ci gaba arewa domin ci gaban al'ummar arewa da mutanen arewa gabaki ɗaya. Ni sunana Dr. Ali Haruna, na kasance shugaban tafiyar matasa ne na jihar Yobe, wanda yanzu kuma na kasance har yanzu a shugaban tafiyar Arewar New Hope Ambassadors a the national level. Ni ne shugabanta na ƙasa gabaki ɗaya. Mun haɗa kai jihohi guda 19 na Northern Nigeria, ni nake shugabantar wannan tafiya.
To, Dr. Ali, ku ne tafiyar matasa kuka ƙirƙiro ta da nufin a kawo canji, a sauya shugaba Tinubu, a kawo matasa a Najeriya su yi mulki, saboda wasu abubuwa da kuka ce ba sa tafiya daidai. Sai gashi yanzu kuma kuna ma cikin Renewed Hope, tafiya kenan ta gwamnatin shugaba Tinubu. Ya aka yi aka haihuwa ragaya?
To Malam Umar, ba aihuwa aka yi a ragaya ba. Ina so kamar yadda shi Abba Hikima ya yi ta tufka da warwara, to ni ba zan so in yi tufka da warwara ba. Ita tafiyar matasa dama mun ɗauko ta ne ba a matsayin anti-government ba, ba wai muna yaƙi da gwamnati ba ne. A'a, kamar yadda shi Abba yake magana, akwai pro-establishment da anti-establishment. To shi lokacin da muka gina tafiyar matasa, mun gina ta ne domin mu yi gwagwarmaya mu kawo canji a ƙasa. To cikin ikon Allah kuma muka nemi wannan tafiyar matasa ta zama jam'iyya, muka nemi a yi mana rijista. To a cikin wannan tsari da muke ƙoƙarin a samu a yi mana rijista, sai muka samu akasi daga ɓangaren INEC, ta ma soke cewa ba za a mana rijista ba, har muka garzaya kotu. To da muka garzaya kotu, muna ƙoƙarin mu ga cewa mun a kotu ta tursasa wa INEC damar a mana rijista, domin ba mu gamsu da ainihin hukuncin da ita kotun ta bayar ba na cewa a tambarinmu ko logonmu a turance ya yi kama da na wata jam'iyya, wanda ba daidai ba ne ba. Kuma cikin ikon Allah kotu ta ba mu nasara cewa wannan ba dalili ba ne da zai sa INEC ta yi mana, ta ƙi mana rijista. Saboda haka INEC ta yi mana rijista. To wannan dama kuma bayan mun je kotun nan, kafin nan mun je kan a cikin azumin bare da ya wuce, a matsayinmu na shugabanni na jihohi, mun je mun yi zaman kwana 3 muna tattaunawa akan ina mafitar tafiyar matasa take, domin yadda muke ganin ɓangaren shari'a na ƙasa yana tafiyar hawainiya da ainihin buƙatar mu ta da muka kai kotu na tursasa wa ita INEC ta yi mana rijista. To bayan mun yi taron kwana 3, a nan muka fitar da sanarwa, Malam Umar, wanda a wakilan kuma na DW Hausa sun ɗauki wannan labari. Muka kira kotu muka ce lalle lalle a yi mana adalci, a daina tafiyar hawainiya wannan a ƙara namu, a yanke hukunci, an mu ne da gaskiya, a tirsasa INEC ta yi mana rijista. To cikin ikon Allah kuwa, bayan wannan sanarwa da muka fitar ta bayan taro, kotu ta saurari ƙaranmu. Bayan ta saurari ƙaranmu kuma ta gaya wa INEC cewa gaskiya ba su da dalilin kin yi mana rijista.
To a taƙaice dai yanzu menene yasa kuka dawo kuna marawa shugaba Tinubu baya, bayan kuwa ku kun yi yunkuri ne ma na cewa a sauya, a sauya, a sauya, sai Sai gashi kuma yanzu kuma kuna ƙoƙarin mara masa baya.
To, a taƙaice, Malam Umar, ka san shi zan ka yi haƙuri, zan ke ba da misali da maganganun Abba Hikima, domin shi ne ya fara fitowa. A ban san lokacin da ya naɗa kansa a matsayin ɗan sandan tafiyar matasa ba. Hasali ma shi da bakinsa ya ce ya bar tafiyar matasa nan da watanni 8 da suka wuce. To ka kwa watanni 8 ko ƙauye ne ka bar shi zai iya ginuwa ya zama birni.
To amma sanarwa ya fitar a rubuce, rubuta wa shugaban tafiyar matasa ta ƙasa cewa ya bar tafiyar matasa?
Kwarai da gaske, a shafin sama ya buga ya ce ya sauka daga shugabancin tafiyar matasa. Mu kuma ba inda muka rubuta muka ce mun sauka daga tafiyar matasa. Hasali ma mu kuma ba mu ɗauki ra'ayi na raɗin kanmu ba. Bayan mun zauna mu wannan shugabanni na jihohi, sai muka duba maslahar kuma shari'ar mu. To maslahar shari'ar mu, har yanzu kotu bata ba mu wani abu da ake kira access code ba domin a mana rijista a ba mu certificate. To sai mu muka duba cewa idan muka zauna muna jira, siyasa muke so mu shiga Access Party. Kuma idan har yanzu INEC ta ce yanzu ta mana rijista, muna ga zai yi wuya mu samu damar tun da ƙananan hukumomi mu buɗe rassa, mu yi rijista, mu tsaye da 'yan takarkaru. So a matsayinmu na shugabannin jihohi, taruwar da muka yi a Kano, sai muka ce to mu fito da matsaya guda ɗaya. Kamar yadda shi Abba yana akwai pro establishment da anti establishment. Shi ya da bakinsa ya ce shi ya zaɓi Peter Obi a matsayin baki-baki. Akwai bakin kirin, akwai baki-baki. To mu kuma zama muka yi a ilmance, muka yi amfani da wani abu da ake kira problem solving skills. A taƙaice dai, Malam Umar, kafin shi Abba Hikima ya tafi NDC, mu mun yi kwamiti a Abuja, har mun zauna da shugabanninmu na ƙasa akan cewa
Amma ya bayyana cewa ya koma NDC ko kuwa dai ya ce shi a ra'ayinsa na shi Abba Hikima yana goyon bayan takarar Obi da Kwankwaso? Kamar bai ce ya koma NDC ba.
Ya kawo dalilansa na ƙashin kansa cewa shi yana bayan Obi da Kwankwaso, domin da baki-baki ya ce, da bakin kirin ya ce gwara baki-baki. To kaga shi ya yi siding da anti-establishment, saboda Obi is an anti-establishment, Kwankwaso is an anti-establishment, Atiku kansa is an anti-establishment, ballantana Sowore. Sowore kan radical anti-establishment ne. To mu kuma a matsayarmu na shugabannin jihohi, sai muka ga mun zaɓi hanyar da cewa mun gaji da komawa gefe muna ihu ga gwamnati mai ci, mu rinka ihu cewa ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Sai muka ga cewa bayan mun fito da alƙalima da muka yi amfani da wani abu da ake kira problem solving skills, sai muka duba matsalar tsaron nan da ake magana, ta ina ma ta samo asali. In za mu yi kan adalci, 'yan Najeriya muke ga baki ɗaya. Matsalar tsaron nan ta samo asali tun daga gwamnatin Obasanjo har 'Yar'Adua har Jonathan har Buhari. To mu kuma ba mu yi shi a jahilce ba, mun yi shi a ilmance, mun duba alƙalima, wani mataki shi Tinubu ya kawo na canji. Ba mu ce ya kawo matsala tsaro ga baki ɗaya ba, a'a, menene ƙoƙarinsa? Muka ba shi maki fiye da wa'yancan. Muka duba harkar more rayuwa, ƙananan masana'antu da sauransu, da ɗaliban makaranta, da kuma ayyuka, manya-manyan ayyuka na ƙasa, duka muka ba da maki. Muka ga cewa Tinubu ya ɗara wa'yancan shugabanni da suka gabata. To sai muka zaɓi cewa to bari mu shiga tafiyar Tinubu, mu nema masa goyon baya domin ya dawo a matsayin shugaban ƙasa a 2027. A wannan dalilin muke ga cewa yayin da muka yi aka yi da mu, to muna da bakin kuma mu nemo wa arewacin Najeriya mutuncinta. Muna da bakin da za mu je mu yi tsewar gwaman jaki, mu ce Tinubu, mu mun zaɓe ka a matsayinmu na Arewa Renewed Hope Ambassadors, mun ba da gudunmawa da mu aka kafa gwamnati, therefore muna buƙatar dole dole sai an yi kaza a arewa dole. Wannan shine hikimar mu.
To amma ku shugabannin tafiyar matasa ta jihohi, kuna da shugaba na ƙasa na wannan tafiya, wato Barista Bulama Bukarti. Da yawunsa kuka cimma wannan matsaya, ko kuwa dai kun yi gaban kanku ne kawai kun
Ba ni gaban kanmu ba, Malam Umar. Sai da muka je muka zauna da shugabanninmu na ƙasa, muka nuna musu cewa to yanda tafiyar hawainiya take a cikin wannan harkar tamu ta samun rijista, ko da mun samu rijista fa zai yi wuya mu tsaye da 'yan takara. Saboda haka in ba laifi a ba mu dama mu je mu shiga jam'iyyun da muka ga za mu iya shiga. Number one, ko banza za mu shiga mu samo experience na yadda waɗannan jam'iyyu ma suke amfani su ci zaɓe. Na biyu, za mu nemo wa yankinmu na arewa yanci tare da shiga cikin wannan. So ba mu yi haka ba sai da muka zauna da shugabanni na ƙasa suka amince to kowa kafin nan, kafin Access Party ta samu certificate ɗinta, zai iya zuwa ya yi jam'iyyar da ya ga dama, ba laifi ba ne.
To mu kuma sai muka zaɓi to mu tafi a dunkule. Muka zaɓi mu tafi a dunkule, muka kira taro, muka zauna shugabannin jihohi, har Allah ya kai mu muka je muka zauna da ainihin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, da shi mai ba shugaban ƙasa shawara ta harkar siyasa Masari, da kuma ministan gidaje na ƙasa, da kuma shi chief of staff na Masari. Muka yi presenting proposal ɗinmu, suka aminta, suka yi welcoming ɗinmu. Mu kuma muka fito akan cewa lalle lalle za mu shiga lungu da saƙo mu nema musu ƙuri'a. Kai asali ma, Malam Umar, mu za mu nema wa Tinubu ƙuri'a miliyan 10 a arewacin Najeriya. Mun shirya, mun yi lissafi, mun buga lissafin, mun ga inda ƙuri'ar za ta fito.
Wani zai ce duk irin 'yan takara da suke a jam'iyyun adawa ɗin nan, wadda ciki ma akwai matasa, ba ku yanke shawarar ku goyi bayan su ba sai shi shugaba Tinubu, da farkon tafiyan ku nan kun yunƙuro ne ma saboda ku ga kun canja shi, kun kawo matashi, saboda ƙorafe-ƙorafe da kuke na cewa ya tsufa. Anya ba za a zarge ku da cewa kawai dai kun je kun karɓi maƙudan kuɗaɗe ne, kamar da ake zargin ana zuwa ana karɓan kuɗi ba wurin gwamnati, ku zo ku mara masa baya?
Malam Umar, babu wani zargin mun karɓi kuɗi. Kamar yadda shi Abba Hikima ya ce ya zaɓi baki-baki akan bakin kirin, to shi ya dubi Tinubu akan bakin kirin, ya zaɓi Peter Obi akan baki-baki. Mu kuma sai muka zaɓi Tinubu akan baki-baki, muka kalli Peter Obi akan bakin kirin. Saboda Malam Umar, mutum ne fa lokacin laye yayi, mu mun kamo tauran mu, bamu ce Tinubu ya kai rago ba. Muka kamo tauran mu za mu yanka, sai Abba Hikima ya kamo alade, ya ce mu ajiye tauran nan namu mu zo mu yanka alade. So kaga wannan magana ai hankali ba zai ɗauka ba. So mu ba mu shiga wannan tafiya dan a bamu kuɗi ba, mun shiga ne dan a dama da mu, a yi da mu, mu zama baki da murya na arewa, a kawo ci gaba arewa domin ci gaban al'ummar arewa da mutanen arewa ga baki ɗaya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.